Da yabo da girmamawa da jinjina su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai, wanda ya yi wa bayinsa baiwa da dukiya ya kuma ba su ‘ya'ya. Amma ya ce da dukiya da ‘ya'ya fitina ce. In an ce ma fitina ba sai an fassara maka da Hausa ba. Duk wanda Allah ya ba shi dukiya to ya fitine shi. Haka duk wanda Allah ya ba wa ‘ya'ya to ya fitine shi. Mai dukiya yana cikin fitina, mai ‘ya'ya yana cikin fitina. To ya zai yi ƙoƙari ya kare kansa daga wannan fitina, kada dukiyarsa ta zama sababin shigansa wuta, kada dukiyarsa ta zama sababin halakarsa da halakan iyalinsa, kada kuma ‘ya'yansa su zama sababin shigansa wuta, kuma kada ‘ya'yansa su zama sababin halakar kansu da halakar wanda suke biye da su. Allah ya yi wannan ne ya sanya dukiya da ‘ya'ya su zama fitina don ya jarabi mutane, jarabawa ce. Kuma Allah yana da ganin dama ya jarabi bawa da abin da ya so. Shi ba a tambayarsa don me yasa kai kaza, ku ne za a tambaye ku. Da wanda kuma duk zai kula da 'ya'yan, ko da ubansu ya mutu, to akwai tambaya akan wanda aka bar wa amana 'ya'yan, baffa ko ƙani ko kawu ko ɗan uwa ko dangi. Huɗubar mu a yau za ta tsaya ne akan bayani dangane da 'ya'ya. Yaya aka yi 'ya'ya suka zama fitina? Yaya aka yi mutane suka yi sakaci 'ya'yan suka zama mutum masifa a tattare da su, suka yi sakaci wajen kulawa da tarbiyyarsu da addininsu, suka bar su suka zama masu ɗabi'u irin na 'yan wuta. Ka haifi ɗa kana gani ka bar shi shiga wuta? Ka haifi ɗa kana gani ya zama shi zai ja sandan ka ya kai ka wuta? Kana tunani? Ka san da haka? Ku hana 'ya'yanku fasadi da barna, kar ku bar su hamalan kara a zube, sai su zamanto hasara a duniya, hasara ranar tashi alƙiyama. Allah ya ce inna min amwalikum wa auladikum fitna, min azwajikum wa auladikum fitna. Mata, wannan ayar hadda mata aka hada da yaya fitina ne. Aduwwan lakum kai nan ya ce makiya ne gare ku, matanka makiyanka, ‘ya'yanka makiyanka. Fahzaruhum, Allah ce ku kiyaye su. A'a, duba mata da aka yi soyayya da ita, matar da ka aura, matar da kake ƙauna, amma Qur'ani ya ce makiyarka ce. Wallahi tallahi zai iya yiwa matarka ta zama makiyarka. ‘Ya'yan da kake so, ‘ya'yan da kake ƙauna, amma Qur'ani ya ce makiya ne. Ashe ɗanka zai zama makiyinka. Ah, to menene maki? Duk wanda matarsa ta zama sababin shigansa wuta, ta zama makiya. Duk wanda ɗansa ya zama sababin shigansa wuta, ya zama maki. Kana da maki sama da wannan? Allah ya ce ku kiyaye su ba, fahdaruhum. Kamar wani ya ce ma a hirɗinka ka kame ka kiyaye. Allah ya ce mu yi taka tsantsan da yaya, kar su halakar da mu, mu yi taka tsantsan da mata. A wannan aya kar su halakar da mu. A wata ayar Allah ya faɗa cikin suratul Taghabun, innama amwalukum wa auladukum fitna. Wancan a cikin suratul At-Taghabun ita ma ya ce da mata da dukiya makiya ne gare mu. A cikin dai sura kuma ya sake cewa da 'ya'ya da dukiya fitina ce, wallahu inda wa ajrun azim. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, baya ɗaya yake, bai haifa ba, ba a haife shi ba, shi ake nufi da buƙata, sarki mai karamci, mai kyauta, mai bayarwa, mai hanawa. Ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, mai kira zuwa ga yardar Allah, masoyin Allah, zababbe sallallahu alaihi wasallam, da shi da sahabbansa masu fararen guraben alwala, masu da'a da bin Allah, da ma wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ya koyi uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku gode wa Allah akan ni'imar da ya yi muku na 'ya'ya da ya baku. Na'am, wani yana ta addu'a Allah ba shi haihuwa, wata tana ta addu'a Allah ba ta haihuwa, wani kuma an ba shi haihuwa ɗan zai zama bala'i a gare shi. Da kai nake da baka haihu ba, baka yi aure ba, ka ji abin da Allah ya ce akan haihuwa. To ni'ima ce kuma ni'ima ce.
Ashe a cikin ni'ima ana iya samun kuma nikma. Dukiya ni'ima ce, amma a cikin dukiya kuma sai ta zama sababin shiganka wuta. ‘Ya'ya ni'ima ne, amma ta dalilin ‘ya'ya kuma sai ka shiga wuta. To ku gode wa Allah da Allah ya baku wannan ni'imar, sannan ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga wannan fitina da Ubangiji ya ambata akan ‘ya'ya. Allah ya sanya su fitina gare ku. Daman su ‘ya'ya ɗayan biyu ne, ko dai ɗanka ya zama farin ciki gare ka da alheri, kullum ka ji daɗi ka ta sa masa albarka, a raye ka ji daɗinsa, bayan ka mutu ya bi ka da alheri, ko kuma ɗanka ya zama maka bala'i da baƙin ciki da damuwa a duniya, ya ta saka ciwon kai da hawan jini, bayan ka mutu kuma ya gayyato maka masifar shiga wuta. Na'am, da yawa akwai waɗanda 'ya'yansu suke zama sababin shigarsu wuta saboda bala'in da ɗanka zai zo ya maka bayan ka mutu. Me yasa? Baka tarbiyyantar da shi. Gadara haihuwa da tara 'ya'ya, alfahari da 'ya'ya, amma ba alfahari da tarbiyya. Muna ta tara su kamar 'ya'yan agwagi, 'ya'yan kaji, 'ya'yan, amma kuma ba ma tara musu tarbiyya. Sai burin mu tara musu kuɗi. Kai kuma da ubanka ya mutu ko naira ɗaya bai bar maka ba, kuma gashi kai mai kuɗi ne kuma ka samu wadata. Ka ƙi ka yi Allah, ka ƙi ka bi hanyar Allah, ka ƙi ka taimaki 'ya'yanka akan bin daidai. Kai burin ka tashi hankalinka ka tara musu kango, ka tara musu kadarori, ka tara musu dukiya, amma baka dora su akan tauhidi ba, baka tsarkake musu zuciyarsu ba, su zo su yi amfani da dukiyarka su yaƙe ka bayan ka mutu. Da duk barnar da ɗanka ya yi da baka masa tarbiya baka sani kana da kamar shi. Ka kula fa. To wannan shine fassarar 'ya'yan sun zama makiya kuma 'ya'yan sun zama fitina. In ɗanka ya zama alheri malam, sai ya zama mai buɗe maka ƙofa alheri a nan duniya da lahira, amma ga uban da Allah ya ɗora shi akan alheri. ‘Yan uwana musulmi, kar ku yi sakaci wajen kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku. Huduba tana magana ne akan sakaci da rauni wajen kulawa da 'ya'ya. Kuma ɗanka in ya kai sama yana taɓa sama sunansa ɗanka, in yayi ba daidai ba gaya masa gaskiya. Komin mulkinsa, komin matsayinsa, duk abin da ya mallaka, ko ya fi ka tsawo, kar ka ji nauyin gaya masa gaskiya. Kai ne uban, ke ce uwar. At-tasahul, sakaci wajen tarbiyyar yaya ya ja mana masifa yau a ƙasar nan, da tashin hankali da wayo Allah na shiga uku. Ɗanka ya zama bala'i wa al'umma, ɗanka ya fitine ka, ya fitine wasu, ya kai ka wuta kuma ya kawo masifa da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma ɗanka ne, kai ne sababin zuwansa duniya. Me amfanin wannan ɗan? Ai gwanda ya mutu ai jana'izarsa abin ne shi. Ɗan da zai kai ka wuta, ai gwanda ya mutu tun yana yaro ka binne shi, ka huta. Wajibi ne ga iyaye su bayyana wa 'ya'yansu gaskiya da ƙarya. Iyaye su sani cewa ru'atun ala auladihim, masu kiwo ne. Kaga duk mai kiwo in akuya ɗaya ta bata, ai a tambaye shi. In ta zo tana dingiti dingishi, ai a tambaye shi. Idan ɗaya tana gudawa, ai a tambaye shi. Wallahi duk abin da 'ya'yanka suke sai Allah ya tambaye ka. Iya yawan 'ya'yanka, iya yawan dadewar hisabinka a gaban Allah. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Duk wanda aka bashi kiwo sai an tambaye shi akan abin da aka kiwata, ba sai na ma doguwar fassara ba. Duk wanda ya kula da 'ya'yansa, ya musu tarbiyya, ya yi iya ƙoƙarinsa a rayuwarsa, aflaha wa naja wa faz, ya rabauta ya kuɓuta insha Allah. Wanda kuma ya tasahuli wajen kulawa da 'ya'yansa, ya nuna musu soyayya da ƙauna, ya bar suka lalace. Yau ba a iya wa yara magana malam, malam ba a iya wa yara faɗa yau. Yaro ya ta tsiya a gida, ubansa yana kallo bai zai magana ba, uwarsa na kallo saboda lalacewa. Ba a yi wa yara faɗa, kare su ake. Mutum ɗansa yana fasadi amma yana taimakon ɗan, ya sa ka baƙin ciki ya hana ka bacci, gobe kuma ka zo ka kewaye shi ka matso da shi, ba za ka iya buɗe baki ka ce ka daina kaza ba. Yau ba a iya kafa yara doka illa man rahim Allah. Yau 'ya'ya sun fi ƙarfin iyayensu. Ƙaramin yaro sai abin da ya ga dama zai a gida, to ya in ya girma ya balaga ko ya aure ya auri matar shi. Yau 'ya'ya nuna 'yan yatsa suke wa iyayensu wallahi, da mazan da matan.
Ina tarbiyya islamiyya? Ina abin da aka koyar da mu? Wannan wani irin uba ne wannan su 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 wanda baka iya katabus a gidanka, ba za ka iya tsawatarwa a gidanka ba. Ka bar shi ya lalace kuma ya je ya lalata maka kiyama. Allah kiyaye. Duk wanda malamai suka ce duk wanda yayi sakaci wajen kulawa da 'ya'yansa sai ya halaka wa sayan da mafi duniya qabla al-akhirah. A duniya sai yayi nadama kafin lahira. Wajibin farko gare ku ya ku iyaye, ku koya wa 'ya'yanku usulul iman, tushe na imani. Dole ne ka koya wa ɗanka imani. Islamiyyar da kake kai shi ka bincika ana koya masa imani, dan shine ruhin rayuwa da aƙida ta musulunci, ya san rukunan musulunci, ya san ladaban musulunci. Na'am, kana ta kashe wa ɗanka kuɗi, ya je waye, ya je ne ko ya ci jam, kana ta nuna abokananka kana alfahari, amma ɗanka wataƙila baya iya karanta arkanul islam. Wallahi hadi khasara wa aibun alaik. Burin iyaye, ɗana ya ci ne ko ɗana ya ci waye, ɗana zai tafi jami'a, ɗana zai yi kaza, ya iya turanci, ya kaza. Aina al-aqida? Ina aqida musulunci da za ta kai shi aljanna? Wa ina sunna? Yara sun waye gari suna yaƙa sunnan annabi. Ka gama gina masa gangan jiki da duniya, amma baka gina masa zuciya ba. Me amfanin haihuwar da kai? Ku ɗora 'ya'yanku akan aƙida tun wuri. Jiba annaba Yaƙub fa ya ce kai, ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya, mata abuduna min ba'di, saboda gwangwasa kai yaran nan me za ku bauta ne bayan? Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Annabin Allah ya tara 'ya'yansa ya gaya musu, tsufa ya zo masa, mutuwa ta zo, kai bayan na bar ku me za ku yi ne bayana? Yau me yasa iyaye ba sa tambayin 'ya'yansu aqida? Kana sunna ɗanka yana bid'a, kana tauhidi ɗanka yana shirka. Ina sunnarka, ina tauhidinka? Kana ta tambayarsa akan duniyarsa, me ya tara, me ya mallaka, amma baka taɓa tambayarsa a addini, ibada, sallarsa, alaƙarsa da Ubangiji ba. Me za ku bauta a bayana? Suka ce a ai za mu bauta Ubangijinka, ubangijin iyayenka, su Ibrahim, su Ishaqa, su Isma'ila, ilahan wahida, Allah ɗaya. Tauhidi kenan. Kaga alhamdulillah annabi Yaqub ya mutu ya bar 'ya'yansa akan tauhidi. Ka taɓa ga 'ya'yanka me za ku bauta? Ka taɓa tambayan ɗanka ɗan bid'a ne ko shi ɗan sunna? Ka taɓa tambayan ɗanka yana aƙida kaza? Irin wannan lokaci da ake ɗebe tunanin yara a jami'a, a ɗauki tunaninsu, a titi a ɗauki tunaninsu, wayoyi da ke hannunsu ana ɗauke tunaninsu, wataƙila ka yi gabar ɗanka ya yi kudu ko ya yi arewa. Dole sai da bincike. Kai yaran nan me kuke? Ya bana ganin ka wajen karatu. Abinda kai imani da shi lalle ɗanka ya yi imani da shi. Wallahi baka isa gina maka duniya baka bi Allah ba, baka isa ba wallahi. Gaya masa wannan. Kana son taimako na, ka bi Allah. Kana son tallafi na, ka bi Allah. Amma ina tabbatar maka matuƙar baka bi Allah ba, to zan haramta maka duk abin da nake da shi na duniya, ba za ka same shi a wurina ba. Mai bin Allah shine zai samu taimako na. Ka fita ko mutuwa kai, ka kafa shaida. Ku yi haƙuri, mun shiga wani yanayi marar daɗi akan lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Ya koyan uwana, manzo Allah ya koya mana tun suna ƙanana, ya ce muru auladakum bis salati li sab'a, ku fara umartan 'ya'yanku da su yi sallah tun shekara 7. Kaga ɗan shekara 7 ai bai kai ma a ce sallah ba, sallah ba dole ba ne a kai, amma dan a nuna maka muhimmancin koya wa yaro alheri tun shekara 7. Duba yaro ɗan shekara 7, umarni zaka ba shi, je kai sallah. Wadribuhum alaiha li ashrin. Har yanzu bai balaga ba, amma idan ya kai shekara 10 bai sallah ba, dake shi. Amma kuma inda za a duba a shari'a, sallar ba ta zama wajibi a kansa ba. A'a, me yasa aka ce kai haka? Saboda ka koya masa ko da ka mutu zai shiga gaba da sallah. Wallahi malam, akwai yaran da ba sa sallah, ƴaƴan musulmi. Yanzu ba ana sallah ba, wallahi wasu suna zaune suna karata, suna chatting. Wallahi suna zaune cikin unguwanni kuma da iyayensu a cikin unguwa. Uban yana can wahalalle, yana kasuwa, yana ta nemo abin da za su ci, ɗansa baya zuwa sallar juma'a. In sun samu dama su sace kayan mutane. Ɗanka ya zama masifa a cikin al'umma, ya zama bala'i. Tun suna ƙanana, yaro in bai sallah ba zane shi shekara 10.
Farriqu bainahum fil madaji', raba shimfiɗa tsakaninsu saboda gudun lalacewar tarbiyya. Ku koya wa 'ya'yanku ya ake tsarki. Malam, abin da zaka yi zai baka tausayi malam. Sai ga mutum yana tare da 'ya'yansa shekara shekaru amma la ba su yi alwala ba. Ka yi tunani yaushe ka taɓa zuwa kace bari in koya 'ya'yana alwala. Kuma ba mamaki islamiyyar da kake kai su ba shekara 7 8 wala ba a taɓa koya musu alwala ba. Mantawa ake yi. Tahiya ba wallahi wasu yaran musu iya tahiya ba. Ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa, yaro zai kwanta ya azkar wallahi bai iya ba. Saboda ka kai kuɗin islamiyya 6,000 7,000 a wata shikenan ka miƙe gama. Wasu za kashe maka 'ya'yan ba su iya koyarwa ba. Ƙwanƙwashe suka ji sun iya. Ƴan ƙananan abubuwa fa da ake addu'ar tashi bacci, haka yaro zai tashi kamar arne. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana bai iya ba. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu bai iya ba. Wani wallahi kafa uku da zai karanta in zai kwanta bai iya ba, koya masa ba. Annabi Hassan da Husaini fa yake shafawa fa yake koya musu yana karantawa. Jama'a, sunnan nan da ake cewa sunna sunna fa sai mun aikata ta a cikin gidajenmu. Kar mu ha'inci 'ya'yanmu, kada mu cutar da su. Ku koya musu yadda za su yi azumi, koya musu. Ba kana kai su makaranta ana koya musu ABCD ba, ana koya musu magana, ana koya musu har waƙa da rawa fa ake koya musu. To ba za koya musu yadda za su yi azumi ba? Ba za koya musu yadda za su yi sallah ba? Azumi ko za ga mutum yana da ƙoƙarin yin azumi a gidansa, amma ga balagaggun yara ba wanda yake azumi a gidan shi. Shi ne kaɗai ya yarda da azumin Litinin da Alhamis yana da muhimmanci, amma baya cewa uwarsu a sa yaran nan a kwaɗaitar da su muhimmancin azumi. Ko ba komai kai za su ce babanmu yana da yana azumi kuma mu muna yi. Addu'a ba yaro bai iya addu'a ba, addu'a da Hausa ma ka koya masa, ka ce ya maka addu'a, ya yi uwarsa addu'a, ya yi wa al'ummarsa addu'a, ya yi wa kansa addu'a. Ka ce in kun yi sallah ku rinka addu'a, in kun karanta Qur'ani ku rinka addu'a. Nawa ne yau a cikin mu muke zama da ƴaƴanmu muna sa su yi karatun Qur'ani ko su yi tilawa muna zaune? At least kana zikiri, ƴaƴanka suna karatu kana bi, ko baka iya ba ma ka ce ku yi ku yi ku yi. Amma nawa ne mata suke kaiwa 12 dare suna koya wa yaro tracing, dan nazare ne sai an koya masa rubuta ABCD. An tafi da tunanin mu tuntuni. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana mu kula da 'ya'yanmu, mu koya musu son Allah, mu koya musu son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu bayyana musu halin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mu koya musu halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin ibadar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A rinka karanta musu tarihi, a rinka karanta musu bayanai, ba a cika musu kunnuwa da tatsuniyoyi na banza marasa amfani a cikin makarantu ba. A koya musu ibadar Abubakar, a koya musu karatun Qur'anin Abubakar, a koya musu kaza, a koya musu kyawawan halaye da ɗabi'u, haƙurin manzon Allah, ɗabi'ar manzon Allah, gaskiyar manzon Allah, mu'amalar manzon Allah. Amma yau yara ƙarya, yaro ƙarami ƙarya ƙarya, ya ginu akan ƙarya, saboda ai ba a tsoratar da shi illar ƙarya ba. Ku koya wa 'ya'yanku gaskiya, ku koya wa 'ya'yanku riƙon amana fil qawli wal amali. Idan kuka zo yi wa 'ya'yanku magana ku gaya musu gaskiya, kar kai wa ɗanka ƙarya. Duk wanda ya ce zai yi wa ɗansa wani abu, to yaron yana riƙewa, ƙwaƙwalwarsa tana riƙewa. Haka masa ƙarya. In ka gaya masa kaza zai je ce ai babanmu ya ce kaza. Idan ya gane makaryaci ne, a abokanansa zai faɗa, zai ce babanmu makaryaci ne, saboda ya lura kana masa ƙarya. Kar ka yi wa ɗanka ƙarya, kuma ka gina shi akan kai kar ka gaya min ƙarya, ba na son ƙarya. Kai ma kai ƙoƙari ka gaya mai ƙarya, kuma duk abin da zaka ce zaka masa to kai. Yanzu irin abin da ake cewa in kai kaza zan sai maka jirgin sama, to sai ya je ya ci jarabawar, kuma sai ya ce babu baka sai min jirgin ba. To me zaka ce? Gaya masa abin da zaka iya saya masa. In ka ci jarrabawa zan sai maka keken yara, baba na ci jarrabawa, siyo masa keke ka kawo masa. In ba za ka iya ba ka faɗa. In kai kaza zan sai maka irin wannan motar. Yaro ne sai ya je ƙoƙarin kuma sai ya ce baba ina mota ta. Zai ɗauka ƙarya. Ba a musu wasa da ƙarya, ba a yi. Zan sai maka motar yara, zan baka 200, zan baka 300, zan baka kaza. Yan ƙananan abubuwa da bai fi ƙarfinka ba. In ka manta ka ce a na manta bari in kawo ma. Kuma ka haɗa suka ce alƙawarin da na yi wa wani na yi masa kaza gashi na cika, zai ce babana yana gaskiya kuma yana cika alƙawari. Aikin babba ne tarbiyya, sai mun yi daga ciki. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku yi ƙoƙari ku sani cewa su ƴaƴa alheri ne idan mun gina su akan alheri. A koya musu mutunci, almuru'a, fi'il almuru'a, a tsoratar da su daga ta'addanci da zalunci da wuce gona da iri, a hana yara yaɗa barna da fasadi da shaye-shaye, shan taba, shan wiwi, sata, zina, Luwaɗi duk ku hana 'ya'yanku yi. Ku faɗa musu a baki kar su yi, haram ne, sannan in suna yi kuma ku hana su. Ku hana su ƙwace. Yaro daga gida yake fara sata. An ajiye 2000 ya ɗauka, to gobe zai je ɗauka a shagon wani. An ajiye abinci ba a bashi dama ba, ya je ya ɗebe naman miya, to ya fara koyon ta'addanci. Ku koya musu, 'ya'yan iyaye ku koya musu, ku sanar da su, ku matso da su kusa, ku hana su barna da zuwa wajen barna. Kai ba a barna a gidanka, amma zo ana barna a unguwa, 'ya'yanka duk sun je kallo. Hatta wuraren kaɗe-kaɗe da raye-raye ɗin nan, abin tausayi, kaga mutum yana da addini amma 'ya'yansa sun tafi ana kaɗe-kaɗe, mata suna rawa, suna runguman juna, 'ya'yanka sun je kallo. Sai kaga wata yarinya ta zo tana yi. An lalata tarbiyyar da ka yi musu na shekara 5, 6, 7. Ku riƙe 'ya'yanku gamgam, abinda kuke so ku ce su yi, inda kuke so ku ce su je. Hatta wurin wasa ku kai su wurin wasan da za a koya musu tarbiyyar islamiyya. Yanzu bari mu gaya muku wani abin takaici a garin nan. Duk yawan mu Ahlus sunnan nan, ka san yaro baka raba shi da wasa. Duk duniya inda aka ci gaba akwai gidajen wasa na yara, ko in an yi hutun makaranta, ko sallah babba ko sallah karama. Amma ba mu da event center na wasan yara da za a koya musu wasa na musulunci. Ka gaya mu ina yake. Yanzu yau kai a matsayinka na mutadayyin mai addini mai aƙida, idan za ka kai ɗanka wasan sallah, ba haramun ba ne ya yi wasa sallah, yaro sai da wasa, ina za ka kai shi? Ba mamaki inda za ka kai shi a koya mai kiɗa da rawa da runguman mata. A je haɗu da 'yan mata da samari ana ɗaukan hoto, ana runguman juna, ana shan ice cream. Can ake kaiwa. Yara suna hawa lilo da 'yan mata da waye. Yau garin nan ya shahara da hawan lilo. Ka je ka ga abin da ake a hawan lilo nan. Wasu mutane sun samu kuɗi inda za su samu neman kuɗi su zo su yi wannan liluka. 'Yan mata suna hawa, ta gigice, saurayi irin gumeta, ta suma, saurayi irin gumeta. Abin da ake kenan a garin nan. Hizba kuma an kashe ta, ba a ba ta taimako ba. Hizba ba ta da motar da zuwa za ta kama mabarnata. Hizba ba ta da albashi mai kyau. An taimaki mabarnata, an ba su lasisi da za su yi ta yada barna. Ku je ku tambayi tarihin lilo-lilo da ake hawa a garin nan. Liluka na zamani ne ake hawa. Yarinya budurwa balagaggiya za ta zo da saurayin ta su hau. Idan an lila ta, an lila ta, shikenan ta suma, sai rungume ta. Gashi na ana nuna muku a wayoyin kuna gani. Ya za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Shi wanda ya yi neman kuɗi yake yi kawai, an sa masa kuɗi. Ku ba za ku yi naku ba na sunna? Ku ba za ku yi naku ba na aƙida? A ware wurin wasan 'yan mata daban, wurin wasan yara maza daban, wurin taruwar iyayensu. Malam, inda aka ci gaba har iyayen yara suna zuwa, ana sa yara musabaka, wasan kwai, 'yan guje-guje, 'yan nishaɗi na ranar sallah. Yara su tafi da abincinsu, in sun yi wasa a haɗu da iyaye a ci. Duk nishaɗi ne, Allah bai haramta mana ba. Amma ina za ka ɗauki ɗanka ka kai a garin nan? Ina ne? Masu kuɗinmu masu neman kuɗi, ga business mai kyau. Yanzu da event center da ake buɗe, mun sha faɗa, yanzu ba za ku buɗe mana Islamic event center ba? Event center ne amma Islamic. Me kake nufi Islamic? Ba a haɗa mu maza da mata. Mata su zo su yi biki, a yi musu nasiha, a yi musu waliyama. Maza su zo su yi biki, a yi musu nasiha. Ba a zuwa kiɗa, ba a zuwa rawa, ba a kaza. Tarbiyya ake koya mutane. Ba za ku yi wannan ba? Dole sai mun taimaki barna da fasadi. Yanzu an yi a daidaita sahu a garin nan na mata, amma ba sa hawa saboda mazajensu ba su koya musu hawa ba. An yi a daidaita sahu, har mata aka yi wa training wajen mace 200 su rinka yawo a Kano don tsare tarbiyya da mutuncin 'ya'yanmu 'yan mata. Yarinya budurwa za ta je Tudun Murtala, ko za ta je asibitin Murtala, ko za ta je Ƙofar Nasara, ko za ta je Kurna ko nagu, sai a zo a haɗa ta da namiji da namiji, ƙugu da ƙugu, daga nan zuwa Kurna suna tare. Aina tarbiyyar islamiyya? Wannan ma fa mun gagara gyarawa. To muna da bakin mu zagi wata gwamnati? Matarka ta je tana haɗuwa a daidai sahu da na wani namiji. Matan wallahi da ido na na sha gani a titin nan haka suke ta yawo, mace da adaidaita sahun tana yawo, yan uwanta matan ba sa hawa, saboda ba a koya musu ba, ba a tarbiyyantar da su ba. Masu kamfanin suka ce sun so su yi wannan taimako saboda Kano a tsare tarbiyyar musulunci da tarbiyyar mata. Malam, kana ustazu da gemunka da addininka da ibadarka, haka matarka za ta zo ta hau a daidai sau, namiji ya zo, hajiya matsa, ya tura ƙugunsa. Na rantse da Allah haka ake. Ku yi haƙuri mu gaya kanmu gaskiya mana. A'a, ba mu da kuɗin da za mu gyara, ba mu da halin da za mu gyara. Kuma kai ma da mutuncinka za ga yarinya budurwa balagaggiya ka tsaye da adai sau, kawai za ka zo ka haɗu da ita. In mace ce ka ce wuce, zan hau wanda babu.
In za a haɗa ka da mata ka ce na biya kuɗin. Yanzu wannan ma ba za ku iya ba, kuna jiran wata gwamnati ta zo ta yi muku? Dan siyasa shi ne maka wannan? Muna fa da matsala. To yaran ma 'yan matan ba a sa musu ma kyaman mazan ba. Ita burgewa ne ta ga tana haɗuwa da namiji. Dan Allah ku duba yadda ake bukukuwan mu a garin nan. Mutum da addininsa da kimarsa da darajarsa, in an je gurin bikin nan kaga yara samari da kyamarori da wayoyi a ta rungumar 'yan mata. In kaga wata yarinya da ka san saura kaɗan ta yi tsirara kawai, ta matsa jikinta, ta cire hijabinta, ta matsa jiki, ta yi kaza. Malam, tarbiyya ta mutu. Yanzu duba yaran mu fa abin da suke fa yau in an gama makarantar sakandare, kandi ɗinan da aka yi kwanan nan fa. Wai wata shegiyar ɗabi'a aka kawo mana a makarantu. Ku karantar da yara tarbiyya shekara 5, 6, wai yara su zo wai ranar kandi suna yaga rigunansu. Rigar makarantar a yayyaga ta don ya nuna maka yagagge ne, mara albarka ne shi. Yarinya budurwa ta buɗe ƙirjinta haka, yaro saurayi ya zo yana rubuta mata "I love you" ko yana rubuta mata date of candy a gaban mamanta. Billahi azimu akwai wadda har cire ta da maman suke yi su fito da shi a rubutu. Duk yayan musulmi ne. Very stupid. Muna kallo, ba za mu iya gyara ba. Wata hukumar da za ta hana mu, kuma mu ba za mu gyara ba. To da haka za mu samu da tarbiyya? Yara sun lalace, ɗan kaɗan sakandare an koya masa rungumar mace. Ina mana magana, mu a Kano muke a nan, ba Enugu ba, ba Onitsha ba, ba Lagos ba. Yanzu ba za mu gyara ba? Yanzu ba za ku ja 'ya'yanku jikin ku nuna musu abin da yake ya kamata bai kamata ba? Kuma yaro zai wani abu ya ɗau hoto a nuna ko ina, kowa ya gani, ubansa ya gani, uwarsa gani, kuma ba abin da za su iya yi. Wa sawfa tus'alun. Wallahi sai an tambaye ku. Wallahi sai Allah ya muku hisabi akan yayanku. An samu matsala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya raba mu da dukkan fitina. Ya ku yan uwana, daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam shine ya ɗora shi akan manhaji na ƙwarai na tarbiyya islamiyya mai kyau. Da wannan ne zai iya gina ƙasa, zai gina al'umma, zai gina jama'a. Ku hana 'ya'yanku zalunci, ku hana 'ya'yanku ku shirka, ku hana su fasadi, ku hana su fauda. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da Alƙur'ani mabayyani, an yanke muku hujja. Yau tarbiyyar musulunci ta zama sai dai a wa'azi, sai kuma kaɗan daga cikin mutane suke kula da 'ya'yansu. Yau iyaye bai san ina ɗansa yake zuwa ba, bai san abokanan ɗansa ba, bai san ina yake kwana, ina yake tashi ba. Da yawa a cikin iyaye sai mutum ya shiga gida, wallahi akwai gidan da ƙarfe 3n dare yaron gidan bai dawo ba. Ƙarfe 3 wallahi yaron gidan bai dawo ko yaron gidan ba su dawo. Kai malam, ta kai lalacewa fa yau 'yan mata za su fita gidan biki sai cikin dare lokacin da suka dama samarin suke dawo da su ƙofar gida su aje. Sun lallatse maka ya, sun maka duk abin da za su maka, jefan maka ita ƙofar gida saboda baka da kishi. Baka da kishi. Ɗanka maniyinka a lalata maka. Yau fa malam, in kai wasa ɗan makocinka shi zai rinka lalata da yarka budurwa. Yau fa malam ta kasance fa in kai wasa fa wallahi abokinka shi zai lalata maka yarka. Wannan duk da nake gaya muku, wallahi ina da riwaya a kansu, ina da hujjoji da dalilai a kansu, hujjat sabita kuma waƙi ne, reality ne ya faru. Yau kuma malam lalacewa ka tarbiya fa, direban gidanka fa yake neman yaranka yan mata, yana wasa da yan matanka. Direba da ka ɗauka fa, direba da ya kamata ya zama amin, amma yau shi zai rinka wasa da yaranka yan mata a mota, zai kai su makaranta, yana hira da su, yana wasa da su. Kaga yarinya budurwa ta sake tana cire hijabi a gaban direban mota. Baka taba magana ba, ka mata gata, ka sa an kai ta a mota mai tsada, amma ba koya mata tarbiya ba. To yau an samu asbabul inhiraf an tarbiyyar islamiyyar rashida, sababbai na lalacewar 'ya'ya, wanda wannan ya sa ɗabi'un yara suka lalace da samari matasa. Kar ku manta da yau abubuwan da za su ja mutane akan sharri suna da yawa. Wallahi an bunko mana su, da wanda muke ji a rediyoyinmu, da wanda muke kallo a talabishoshinmu, Da wanda muke dubawa a wayoyinmu, kuɗi suke kashewa biliyoyin daloli su turo da fasadi, 'ya'yanku su lalace. Alal aƙalli sun ci ribar 'ya'yanku ba su tashi akan musulunci ba, sun zama 'yan iska lalatattu tambatsatsu. Bukata sun biya. Kuna can kuna wa'azi a masallaci, kuna can kuna tara kayan gemu, amma 'ya'yanku ba sa tare da ku. An ci ku da yaƙi ba da bindiga ba. Kana addini, kana kishin musulunci, 'yarka mabarnaciya ce, fasad, ba ta yadda ma da kan abin da kake kai ba. Tunda yau ba ka iya ɗora 'yarka ko ɗanka akan abin da ka yadda da shi, amma za ka ba shi tuwo, za ka ba shi abinci, za ka ɗauki nauyinsa. Nawazi'u shar, bawa'isul fasad sun kewaye mu. Ƙungiyoyi, tayyarat yahudiyya, ƙungiyoyi na Yahudawa a iya garin nan kaɗai, billahi azim sun fa irga. Faɗa ne ba a yi, ana tsoro, wai matsala. Ƙungiyoyi na barna na fasadi na Yahudawa suna nan, kuɗi ake kashe musu, kuma 'ya'yanku ne sakatarorinsu, ciyamominsu. Wasu zo da niyyar ba da taimako wa yara, wasu zo da niyyar nishaɗi wa yara, wasu zo niyyar wayar da kai, wasu ne da kaza. Yau malam har ƙungiyoyi fa ake gayyatar yara Abuja za a yi mitin, yarinya budurwa a tura mata kuɗi ta tafi Abuja za a yi mitin. Wallahi tallahi wani ɗan uwa yake gaya mai ce an gayyace su irin tarukan nan da maza da mata, ya ce wallahi da aka je hotel mutum biyu kawai sai aka haɗa namiji da mace. Ya ce ya haka? Suka ce a'a, su ba sa nuna wani bambanci, su ba su yarda da kyaman mata ba. Wannan harkar harka ce ta me? Gender equality. Me ka kwanta a gadonka, ta kwanta a gadonta. Wallahi dan wannan haka ya kira da gaya. Na ce me ya kai ka? Me ya kai ka? To alat ake gani. Ka shiga ƙungiya kana zaune kawai ka ga 200,000, ba dole ka je ba. To shine na faɗa a cikin hudubata, daga cikin dalilin lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu akwai bala'in talauci da aka jefa samarinmu matasa suna cikin talauci. Don haka ba yadda za su yi, duk wanda zai ba su taimako za su bi shi. Shi kansa ajanda ne na jefa samarin cikin talauci din, ajanda ce. Jawwi kalbak yuti'ak. Balarabe shi in kana so karenka mai cizo ya maka da'a, bar shi da yunwa. Wallahi duk al'ummar da ka sa ta cikin yunwa, duk abin da kace ta yi dole ta yi. To ai bata koshi ba. Ku tuna ba, ku rinka tuna abin da nake gaya muku fa. Abubuwan suna da yawa fa, da gangan ne fa. Saboda in talauci yayi talauci, to ya zaka yi da shi? Ka ja mai wata aya, bai da abin da zai ci. Ka ja masa wani hadisi, yana da inda ake bashi 70,000 kullum ko duk wata. Matar aure ta kashe aurenta ta shiga ƙungiya saboda miji ya ce ban yarda da kiran mitin ba da taron ku yayi yawa. Ta ce sai dai ka zaɓa ko aurenka ko ni, ba wanda zai raba ni. Ana ban 50,000, ana ban 70,000, mun yi taro ana raba mana 250,000, ba zan daina zuwa ba. Ƙungiyoyi suke gayyatar matan aure taro. Miji ya ce ba za ta je ba, ta ce sai dai akan auren. Wallahi sai in kai magariba ina muku wannan bayanin. Wallahi tarbiyya ta mutu, kuma suna nan da rijistar su, ba wanda ya ce musu kaza. Yau akwai lalacewar da ta wuce ɗan luwaɗi yana da rijista, ɗan luwaɗi fa, ɗan ge, ɗan luwaɗi ya buga mota ya yi taro saboda ibahiyya, komai halal ne kawai. To ya ɗanka in ya faɗa? Fasad. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، بما كسبت أيدي الناس إن جي قرآن. Ku hana su dukkan abubuwan da ake yada wani shari. Ƙungiyoyin Yahudawa, ƙungiyoyi na Kirista, munazzamat Yahudiya, munazzamat Nasraniya. Na'am, sun san kuna kulawa da 'ya'yanku, da aka bari a yi ƙungiyoyi. Asalin ƙungiyar ba sunan Kiristanci ko Yahudawa za a rubuta ba, ƙungiya ce amma su suke biya mata kuɗi. Kafafen yada labarai nasu za su yi magana da yarenku, amma wallahi da sponsored a waje. ‘Ya'yanku su shiga a lalata su. Makarantu da ake sponsoring a koyar da wannan tsarin, su yaudare ka da iya turanci da iya kaza, su koya ‘ya'yanka yahudanci da kiristanci. Layi ake musu, layi za ga motocin layi da safe ƙarfe 7 za ga gosu a ƙofar makaranta. Kudin makaranta ku kafin wani tam ka biya na wani.
Amma me zai faru? Kaga 'ya'yan sun fito duk a tsirara suke fitowa da gajeren skirt, an yi ribbon, an cire dan kwali. Wai wannan shine malam Bahaushe yake so, wai shi ya yadda da shi. Duk makarantar da ta kuskura ta saka addini addini a ciki, to ba lallai wannan duniya zai ce a wannan a'a. Da kuɗinmu muke biya a lalata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Dan kai dawo makaranta bai zai je sallah ba, dawo ba akwai masa je sallah ba, ai ka fita sallah asubahi ba zai tashi ba. To akwai waɗannan duka. Bar abin da kafafen yada labarai suke yadawa, almar'iyyat was sam'iyyat, wanda ake ji da wanda ake gani. Malam, gidajen rediyo sun saye su, talabishin sun saye su, wayoyinku duka. Da kanka zaka buɗe fasadi, kana cikin bargonka zaka ga barna, ka ƙoshi, ka kwana cikin zunubi da kanka, da kuɗinka da datarka. Wannan kafafen yatsa labarai kan daman ba a cewa komai, mallahu biha alim. Daga cikin abin da yake kawo lalacewar tarbiyyar 'ya'ya shine akwai talauci. Kamar yadda na faɗa, duk lokacin da aka talautar da yara matasa, ba su da sana'a, ba su da aikin yi, to ku jira kuma duk inda aka ba su hanyar da za su samu abin da za su rayu fa za su bi. Wannan shine dalilin da shari'ar musulunci ta ce a rinka fitar da zakka, poverty elevation, kawar da talauci a cikin al'umma. Tunda ba su da sana'a, yaran ku ba sa noma, yaran ku ba sa sana'a, yaro kullum so yake wanka, dan birni ne shi, bai da kuɗin kashewa. In karatun ne, cin jarabawansa a sata yake ci. In dan talaka ne, bai sai shiga jami'a ba. Kasuwa sai mai hanya, ko leburanci za ka yi sai da hanya. Kasuwar ma ba cinikin. Da wani zai ɗauki yaro 100 a shagonsa, yanzu bai isa ba, sai dai ɗauki 15, saboda bayan da zai biya shi. An lalata kasuwancin, ya lalace. Na gaya muku barnar tana da yawa ba. Da haka dole yara su zauna a bakin titi. Ana yin karo tsakanin mota da mota, za ga saurayi guda 350. Daga ina suke? Duk suna bakin titi, suna ba abin da suke yi. Gashi nan kuna gani, ba su aiki sai satar waya da kashe mutane. Dan musulmi ya ɗauki wuka ya buga a cikin ɗan uwansa, ya karɓi wayar 30,000, 40,000. Gashi nan kuna kallo. Ne ma suke su fi ƙarfin gwamnati, ƙarfin hukuma, sun yi yawa, to ba aikin yi. Daga cikin hanyar da za a lalata tarbiyyar mu shine barin yaran mu ba su da sana'a. Jami'ar ba za su iya shiga ba, in sun shiga ba za su iya biyan kuɗin makarantar ba, kuma tasu ce, ta ƙasar su ce, ta gwamnatin su ne. Gwamnati yau ta fi kowa son kuɗi, ba ta tunanin iya za ta yi da talaka a sauƙaƙa masa rayuwa. A'a, kawai duk yanda za ka rayu ka je ka rayu. To wani ba yanda zai rayu, dole ya zauna a bakin titi. Wani ubansa ya mutu, hawan jini ya kashe shi da ciwon suga da makanta, ya bar masa yara 'yan mata guda bakwai, ba wacce aka yi aurenta. Jami'a, in ya shiga jami'a bai da sana'ar da zai iya biyan kuɗin jarrabawa. Ga yara 'yan mata balagaggu, wannan a zo a ɗauke ta a babur, wannan a ɗauke ta a mota, wannan kaza, an sa ranar auren wance an ɗaga, babu kuɗi, uban ya mutu, abincin da za a ci ma da ƙyar ake buge-buge. Wani yayansu ne duk wata yake turo musu 20,000 da shi suke sayayya. Ga yara 'yan mata sun balaga ba aure, ga yaro shi kuma yana zaune, dole boosting ya fite je nemi kuɗi kawai, ko shi ma ya iskance. Jama'a ku ji da kyau, ko kun san yanzu yara 'yan mata ne suke bin gida-gida suna neman wanki da guga a garin nan? Ku ji da kyau, a cikin Kano ba waje ba. Ko kun san yau saboda talauci na gidajen musulmi, 'ya'yanmu 'yan mata su suke zuwa bakin danja suna goge gilas ɗin mota? Yarinya budurwa balagaggiya za ta zo da ruwan omo tana wanke maka gilas. Jama'a, ko kun san yau makaho zai ɗauko 'yan mata uku? Da jagora ɗaya ne, amma budurwa ce guda uku, ɗaya ta dafa ɗaya, ɗaya ta dafa ɗaya. Kai ka ɗauka duk masu bara ne, ashe wani 'yan rakiya ne, tana jiran makaho ya samu abin da ya samu ya sallame su gaba ɗaya. Ina 'yan siyasa? Dole tarbiyya ta lalace. Duk inda ka taɓa ba daɗi. To yanzu yarinyar da ta je gidan makota tana cewa saurayi za ta rinka masa wanki da guga, ya bata gajeren wando, ya bata dogon wando, ta yi masa wanki, ta yi masa guga, ta goge, ta kama masa. Wallahi 'yan mata ke wanki da guga. To ya za ta yi in ba ta je ta yi wankin da guga ba? Ba abinci a gidan. Tallako daman ba a magana. Ka isa ma yanzu ka ja aya akan tallako hadisi? Ka Ka hana yarinya budurwa ta zo bakin titi tana so ya awara, ta ci kwalliya, ta fidda kirjinta, ta gyara, ba auren take sayarwa ba, kanta take talla, ba mijin auren. Sannan kuma in an samu mijin ma ba kayan auren. Mutum ya mutu ya bar yara marayu barkate. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqu Allah wal yaqulu qawlan sadida. Ka mutu ka bar yara 'yan mata, kaga wulakanci da tasko. Wani masallaci ne yake tara kuɗin gado ya aurar da 'yan mata? Wani masallaci ne yake lura da wani ya bar yara 'yan mata guda 5, 6, 7 a aurar da su? Sun gama da mu, sun ɗauke mana tunani. To wannan talauci, musamman yara 'yan mata aka basu cikin talauci, ba ƙaramin barna suke ba. Malam, yarinya budurwa ba ta da hijabin da za ta sa ta fita, wallahi tallahi hijab. To yaya wani ya kira ce sai mata iPhone ta 500,000 ko ta miliyan, ya ka gani? Yaya wani yana son mutuncinta ya bata 100,000 ko 50,000, ya ka gani? Hijabi fa da za ta saka ta fita bata da shi. Me laifin su? Ubanta talaka ne, ana neman abin da za a ce na za a bata kuɗin hijabi. Malam, yau 'yan mata fa silifas suke sawa a fashe, silifas da yawan su takalmin roba fa suke sawa, takalmin roba. Talauci, an tara 'ya'yan ba za a iya kula da su ba. In a makaranta yara da yunwa suke yini yau, 'yan mata yunwa, saboda ba kuɗin tara. Haka za ta haƙura ta ci gyaɗa ta naira 100, ta naira 5, ta naira 50, ta naira kaza, shikenan. Budurwa ba kuɗi, budurwa ba ta da kayan kwalliya, ba ta da gazal, ba ta da jambaki, ba ta da turare, ba ta da, ba ta da, ba ta da. Ubanta kuma ya rafkana. Ka fi kula da yarinya ka budurwa don ka tsare mutuncinta a wajen samari, shi ya fi akan ɗanka namiji, shi zai iya zuwa ko doke doke ma ya samu kuɗi. Amma wannan tunanin bai zo mana ba tukunna. Abu na gaba, jayayya tsakanin iyaye, fada. Wannan yana wargaza gida. Duk 'ya'yan da suka wayi gari suka tarar da iyayen suna fada da juna, watsewa suke. Baba yana zagin mama, mama tana zagin kaza. Jiya ɗin nan wani ya kira ne yake min fatawa, ya ce wani yaro ne an yi an yi da shi ya ƙi dawowa. Fada ashe tsakanin ubansa da uwar suke fada. Uban ya daki uwar har sai da ya kurmantar da ita ba ta ji. Uwar ta nuna tabo, ta ce tun kuna yara ubanku yake dukana. Ka san Bahaushe haka yake, ka kai wa mutum yarka ya dake ta kuma ka mai da ita ka ce a yi haƙuri dudu. Wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. A kira shi a ce ba mun kawo maka ‘ya'yanka da ka ba ne, ka daina dukanta. In baka daina ba akwai yayyanta zan turo su rama mata. Dan me za ku ta dukan 'ya'yan mutane? Ta maka abinci da safe, ta maka da rana, ta maka da daddare, ka zo ka rufa ta da duka kuma ka neme ta shimfiɗa saboda baka da hankali. Abubuwan suna da yawa. Lalacewan tarbiyyar ta kai haka duk uban da yake faɗa da uwarsa da matarsa to yan'akis ala auladihi, sai ya tasirantu da 'ya'yan. Yaron ya ce ya daina kula ubansa, ya ce ba shi ba ubansa. Shi ne aka kira ana tambaya wai ya yi laifi? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce uwa ta faida ka, tana kuka tana gaya masa ga rauni ya mata kaza, kuma har yanzu bai daina ba. Uba ya zo gaban 'ya'yansa yana ɗura wa uwarsu ashar. Wallahi baka nemo zaman lafiya ba. In ɗan wannan zamanin ne sai ya rama mata. Ba goyon baya nake yi ba. In ta maka laifi, kira ta ɗaki, kori yara, ka mata faɗan da za ka mata a cikin ɗaki. Uba yana dakawa uwar 'ya'ya tsawa a gaban 'ya'yanta, ta shi ki bani guri banza da ke, a gaban kuma 'ya'yanta balagaggu da kuma 'yarta budurwa. Yaya ka gani idan ta je ta zo cewa mijinta ya zage ta, za ka yi magana? Kai ma ka zage uwarta a gaban ta yi. Wannan shi ma ku ajiye shi, wani babi ne na lalacewar tarbiyya a cikin gidajen musulmi. Zaman banza da rashin aikin yi, alfarag, ba aikin yi, ba sana'a. Yau in ka buɗe in garin nan, kullum garin nan wanda suke shigowa suke ƙananan sana'o'i ba fa cikin 'yan garin nan ba ne. In garin Allah ya waye zaga daga Gwarzo ana shigowa, daga Ɗanbatta ana shigowa, daga hanyar Mariri ana shigowa, daga hanyar Kwana Uku ana shigowa. Duk inda ka ga mai kasa zogale, mai kasa kaza, ɗata, mai ƙananan sana'a, mai sai da kaza, yawanci 'yan ƙauye ne suke shigowa. Su ina namu samarin suna gindin bishiya suna chatting.
Bai yadda ya kasa masara ya siyar ba, bai yadda ya buɗe sana'a ba. Shi ɗan Kano ne, ya fi ƙarfin wannan. Da aka shi sa idan gari ya waye, za ga garin ana ta cika, ana ta cika, ana cika. Duk ka je ka duba duk kasuwanci, masu yin harkar kasuwa da sana'a a bakin kasuwannin ku yan cikin gari ne, wallahi ne ƙauyuka suke zuwa. In ka je kasuwar ƙauye, mai sayan kaji yana saya yana sayarwa, za ga ba naka ba ne. Mai zuwa kasuwar dabbobi yana tayawa yana sayarwa. Kasuwar dabba kawai za ka je fa ka sayi wannan 70,000, a take a baka 80,000, 90,000, ka ci ribar 20. Mai ka rasa? Kudin albashin wani ne. Amma yaranmu ba za su yi ba, sai zaman bakin titi da dabanci da fasa cikin mutane suna kwacen waya. An nuna musu dole sai sun riƙe babbar waya, saboda yawan mutuncin mutum shine ya zama yana da babbar waya a hannunsa. Ku kiyaye alkhulqatul fasida wa rufaqa'i su, abokanan banza. Duk uban da ya bar ɗansa yana mu'amala da abokin banza, to ya shirya halakar ɗansa. Da haka ku yi ƙoƙari ku hana 'ya'yanku yin abokantaka da mutanen banza. Mummunar mu'amala da iyaye suke wa 'ya'ya, ba rahama tsakaninka da ɗanka, zagi, cin mutunci, wulaƙanci. Kullum ɗanka tsawa kake masa, shi bai san rarrashi a wajenka ba. Iyaye wasu yau ba sa nasiha, fada, kai ba na ce ka je kaza ba, wane ba na sa kaza ba, zan ci mutuncinka, zan ma kullun kenan. Wannan mummunar mu'amala zai sa ɗan ya fanɗare, ya ji shani ubana baya sona. Akwai yaron da ya je gaya wa uwarsa, ya ce ki tambayi babana me na masa ne ya tsane ni, ban taba ganin ya mun dariya ba, ban taba ganin ya mun nasiha ba. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Tausasawa, kai wa ɗanka nasiha, ka ja shi jikinka. Abu na ƙarshe, yan uwana, masifar maraici. Ɗan da ya zama maraya ba mai kula da shi, to in ba su abu ya zama lalatacce. Masallatai yau ba sa iya riƙe marayu. Ƙungiyoyin taimako babu marayu a cikin lamarinsu. Yanzu in na tambaye ka a nan girman Kano, kai nake tambaya, wani gida ne standard gidan marayu da ake da shi standard, wanda yau in aka yi wa yaro interview aka tabbatar maraya ne, za a ba shi wurin kwanciya, za a ba shi firamare, za a ba shi sakandare, a riƙe shi shekara 3, 4, in ya gama a sa shi sakandare? Wani gida ne? To ka bi unguwa unguwa, gidajen marayu guda nawa ake da shi? Ya kamata a ce gari irin na Kano, garin musulunci da attajirai da malamai, ana da'awa. Wace ƙungiya ce cikin ƙungiyoyi take da standard? Kaji na ce standard gidan marayu wanda aka ɗauki mata ma'aikata suna kula da marayu, suna gyara musu abinci, suna kula da su, su je makarantar boko su dawo, a yi musu tarbiyya, a koya musu karatun Qur'ani, a koya musu ilimin boko. Wani gida ne? Biliyon nawa Alhaji ya mutu ya tafi ya bari? Babu. To mutane kuma nawa suke mutuwa su bar 'ya'ya? To yawa yawan yaran da kake ganin su a titi suna wannan, za ka ji ubansu ya mutu shekara 7 da mutuwa, ubansu ya mutu shekara kaza, yarinya budurwa ta tozarta ubanta ya mutu, yaro shi ma ya tozarta uban shi ya mutu. Ba dole tarbiyya ta lalace ba. Daga ƙarshe, ku yi 'ya'yanku addu'a. Annabi Ibrahim ya buga mana misali a cikin Alkurani, ya yi taiwa ɗan 'ya'yansa addu'a, ya ta roƙa musu addu'a. Kai ma kai, rabbi habli min as-salihin wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Annabi Yaqub ya kira mata abuduna min ba'di. Ku yi wa 'ya'yanku addu'a, kar ku tsine musu, kar ku la'ance su, kar ku zage su, kar ku tozarta su, ku yi musu addu'a, ku ja su jiki, ku musu tarbiya, kuma ku roƙa musu Allah. Allah yana karɓan addu'ar uba akan ɗa, ta alheri ko ta sharri, in ji Imam al-Bukhari a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.